A bisa fatawar da Imam Malik ya bayar, tana da juna biyu, ya ce wa mai saye, ni fa kawai baiwar na sayan maka, amma wannan juna biyun nata nawa ne, in ta haife shi zaka kawo min kayana. Wannan bai halatta ba. Sai dai kawai ka sayar mai da baiwa da wannan juna biyun nata, domin Imam Malik rahimahullah ya ɗauki wannan juna biyun nata ka udwin min a'dha'iha, tamkar wata gaba ne daga gaɓoɓinta. Da halatta ka sai da dabba, misali ka ce to banda cinyar baya ko cinyar gaba ba, ba ka istisna'i ba, sai ka sayar da ita. To haka ita ma wannan ba za ka ce banda juna biyunta ba, sai dai ka sayar da ita da juna biyunta. Tinkiya ce za ka sayar, ka ce to amma tana da ciki, ka gani, eh to in ta haihu abin da ta haifa nawa ne, ni kawai iya tinkiya na sayar maka. Baya halatta.
Allah shiga ta malam, in ya sai da ita, ɗan nawa ya samu?
Ai shine yanzu maganar da ake. Kun gane ai, shi istisna'in ne aka ce bai me ba, bai halatta ba. In bai halatta ba sai me kenan? Dole ne ka sayar da ita kawai. Ka sayar mai tinkiya, ka sayar mai baiwa, ka sayar mai akuya, shikenan ta zama tasa da abin da take ɗauke da shi. Amma maganar ka togace wani abu gaje banda a wannan juna biyun banda shi, bai halatta ba. Shi yasa a bisa a wannan fatawar ta Imam Malik, da za a yi kasuwancin, kasuwancin bai kullu ba, kasuwanci ne wanda aka hana. Kun gane ai? Me yasa kuma aka hana shi? Dalilin hana shi saboda akwai garari, gararin kuma an ambata, ai ba shi juna biyun ma ba a ma sanya yake ba. Kun gane ai? To kuma ka'idar kasuwanci shine wa kullu aqdi bai'in aw ijaratin aw kira'in bi khatarin aw gararin fi samanin aw masmunin aw ajalin fala yajuz. Wannan ita ce ka'ida gamammiya wanda mai risala ya kawo ta. Dukkan wata haraka ta kasuwa da za a kullata, ko haraka ta haya, ko haraka ta kwadago, wanda ta ƙunshi wani haɗari a cikinta, ko ta ƙunshi wani garari a cikinta, zai iya barin baya da ƙura. Wannan haɗarin ko gararin a cikin kuɗin ne, fi samanin au masmun, a cikin kuɗin ne ko shi abin da aka yi wa kuɗin ne, au ajalin, ko kuma gararin nan game da lokacin da aka sa ne. In dai akwai ɗaya, fala ya juz, baya halatta. Shine abin da Sheikh Usaimin rahimahullah yake faɗi cikin manzuma ta summa al-uqudu in takun mu'awada faharriranha wa da'il mukhatara. Duk harakar da aka ce kasuwa ce, ko kuma haraka ce ta haya ko ta ƙodago, to dole a samu taharir, komai a yi shi daki-daki, filla-filla, kar a yi wani abu a rufe, kar a yi wani abu a cikin duhu, komai a yi shi filla-filla. Sannan duk wani abu da zai bar baya da ƙura, to a ƙyale, a fidda shi a ciki, kar a yadda a yi da shi. Kar ka yadda kai kana raba ɗaya biyu, to ai kazan nan zai, kar ka yadda. Komai a yi shi daki-daki. Shi yasa mutumin da ya fahimci shari'a, to ba za a masa wayo ba, domin ya san malahu wa ma alai, ya san menene wajibin da ke kansa, kuma shi menene nasa hakkin, ya san wannan. To shine faharriranha wa da'il mukhatara. Duk wani abu da za a kulla tsakanin wani da wani, aure ne, komai a yi shi filla, shi wanda zai auren a san waye shi, ya yake, komai game da shi a sani. Haka shi ma wacce zai aura, komai game da ita, kar a rufe wani abu, a faɗa. Kun gane ai? Tana da aljanu, to a faɗa, kar a rufe wani abu, kar a rufe komai. Shine faharriranha wa da'il mukhatara. To saboda haka wannan ita ce ka'ida game da kasuwa. Ba a san a bar wani abu wanda zai bar baya da ƙura, ba a san a bar wata ƙofa wanda wani abu zai je ya dawo rigima ta tashi. To.
To saboda haka wannan akwai garari a ciki, shi yasa ba a yadda ba. To amma idan aka yi irin wannan cinikin fa, ya za a yi da shi? Za a warware shi. Shine ka'ida ta shari'a. Za a warware shi. Shi yasa suka ce za a warware shi ma lam yafut, sai dai in ya kubuce. In aka yi irin wannan cinikin, mutum ya sai da baiwa ya istisna'i, cinikin ne kwata-kwata bai halatta ba, sai a warware shi. Nawa ka saya? Kaza ne. Ya baka kaza, eh, to dawo mai da kuɗin sa, kai dawo mai da baiwarsa, shikenan. An ɓata cinikin kenan. Saboda ciniki ne wanda ba halattacce ba. Sai dai idan ya kubuce. An gane? To in ya kubuce ba magana. To menene kubucewa? In cinikin ya kubuce shikenan sai a bashi. Asali dai ba daidai ba ne. To amma yanzu ya wuce gabar da za a ce a warware, kamar me ya zama har ta aihu. Ita wannan kuyangar da aka sayar har ta riga ta aihu. To yanzu wannan cinikin ya wuce a ce a warware shi. Ko kuma ya zama ta mutu. To kaga yanzu maganar warware ciniki babu. Ko kuma shi da ya saya ya je ya kyautar da ita, ta koma hannun wani, shi ma wanda aka kyautar mai kile maza ya kai ta kasuwa ya sayar. Yanzu aka ce a da a warware cinikin, rigima ce kuma za a shiga wani wata rigima. To duk da cewa a asali abin da aka yi ba daidai ba ne, sai shari'a ta ɗauke kai. Kun gane ai? Ko ya zama shi yana sayanta sai ce to na 'yanta ki, yanzu ita ta zama 'ya, kuma yanzu an zo an ce a warware cinikin, kaga ai za a cuce ta. Kun gane? To yanzu sai a ce a'a, ba za a ce a abin nan ba. Ko kuma auya tular zaman, ya zama zamanin ya daɗe, an yi abun ya ɗauki tsawon lokaci, sai shari'a ta samu labari ai cinikin ma ga yanda yake. To yanzu kila ma shi wannan ma ya zo ya ƙara ma hayayyafa ma da ita, ta zama abin nan ɗinsa, ummul walad ɗinsa. Zamani ya yi tsawo, saboda haka yanzu a zo a ce a'a, ai cinikin tun farko ba daidai aka yi shi ba, a warware, zai haifar da matsaloli. To sai shari'a ta koma ka'idar alistidamatu aqwa min al-ibtida. Ba za ta warware cinikin ba. Asalin warwarewa shine kai ina kuɗin da aka baka kawo, kai kuma ina baiwa zo da ita, kai karɓi kuɗinka, kai ɗauki baiwarka, kowa ya kama gabansa. Shine warwarewa. To yanzu in an kai matakin da ba zai yi a warware ba fa, ya za a yi? To sai shari'a ta gyara. Kun gane ai? Kai ina ɗan? Ai na bashi, da dama ya ce in ta haifi ɗan nasa ne, ko in ƴar ya ce ma aka haifa, na bashi. To kai ina ƴar? Ya gata. To dawo da ita. Kai da ka sayi baiwa ƴa taka ce. Kun gane ai? Kai ne a haƙƙu da wannan ƴar ko ɗan da aka haifa, ga kayanka. Na ki kawo, to kawo bashi. To shikenan, a'a. To ai inda ban yi wannan istisna'in ba, na sai mai ita 100,000. Ba dan na ce abin tana da juna biyu ɗan nawa ba ne, to da ta kai 120,000. To kai ina 20,000, kawo bashi. Kun gane bayanin? Sai shari'a ta gyara. Saboda ƙa'idar shari'a la darara wa la dirar. Ba za ta ce ai kai wannan istisna'in da kai dama na ƙarya ne da son zuciya, je ka ɗau asara ba. A'a, ba zalunci. La darara wa la dirar. La tazlimun wa la tuzlamun. Ba cuta ba cutarwa. A ƙarƙashin wannan aya aka fitar da ka'idar la darara wa la dirar, kuma ad-dararu yuzal. Duk inda cuta ta afku, to za a yi ƙoƙarin a kawar da ita. To jama'a, yanzu wannan ka'idar kawai in ka fahimce ta za ta taimaka maka ta a cikin abubuwa da yawa na rayuwa.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.